'Yan uwana 'yan Nijar, ku zo mu yi fira ta fahimta, ta hankali, ba ta yaudara ba, ba ta son kai ba, ba ta hauka ba, ba ta wauta ba. Abin bai bukatan wani dogon ta'awili don mu gane ina muka dosa, don mu gane daga ina muke, ina za mu. Wallahi, sharrin ƙasar Nijar demokuraɗiyya, bala'in duniya gaba ɗaya demokuraɗiyya. Wani quality ne shi Bazoum? Wata irin aihuwa ce aka yi mas wadda ya fi sauran 'ya'yan Nijar kima da daraja a wurin Turawa? Wata irin daraja ce, wata irin aihuwa ce uwaye suka yi mas ya fi sauran 'yan Nijar kima da daraja, wadda saboda shi za a iya hallaka 'ya'yan Nijar kuma ya zo ya yi mulki, kuma musamman kowa zai mulka kuma bayan wannan? Bazoum ba mulkin shekara 2 ba ko shekara 3, a'a, tun Conférence Nationale su Bazoum suke abin da suka dama a cikin ƙasar Nijar. Duk wata kwamacala da ake a cikin mulkin ƙasar Nijar, duk mulkin da ya faru tun fil azal har zuwa inda aka tsaida shi aka mai juyin mulki, Bazoum da hannun shi dumu-dumu akan lalata ƙasar Nijar da cin amana 'ya'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana 'yan Nijar, Najeriya, Afirka gaba ɗaya. Yau muna ranar Asabar, 4 ga watan 4, shekara ta 2026. To, muna muku godiya, 'yan gwagwarmaya, 'yan ƙasa na gari masu ƙoƙarin ƙasa ta zauna lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mana irin ku da yawa. Muna ta jin gwagwarmaya ana yi daidai gwargwado, alhamdulillah. Allah kare ƙasashenmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare ƙasashenmu daga kowane makirci da kowane sharri da sharrin masu sharri. Yau ina so in yi fira da 'yan ƙasa ta, 'yan uwana, yayina, ƙannena, uwayena, maza da mata da suke cikin ƙasar Nijar. To, mun san dai yau a tafiyar mu daga ina muke a Nijar kuma ina za mu, alhamdulillah. Kuma mun san ina muka kwana, ina za mu tashi, alhamdulillah. Yau muna wata gaba ta wata sabuwan farfaganda ta mukiya, mukiyanmu, mukiyan 'yan ƙasa, mukiyan Nijar. Abun ba ƙarami ba ne ba, abun ba wasa ba ne ba. Da wannan nake so in yi fira da 'yan ƙasa, fira ta fahimta, ta hankali, ba tasa hankali ba. Mu fira na ce 'yan ƙasa, 'yan Nijar, ba na ware kowa da kowa, kowa duk inda ɗan Nijar ne kai, insha Allah, ko da aljani Nijar na kai, duka kana cikin wannan tafiya ta, kana cikin wannan firar da muke so mu yi da ku. A gurguje, muna wata gaba ta 'yan Nijar da ake so a haɗa mu, mu ci kanmu da kanmu game da harkan wani soki burutsu da ake da sunan Bazoum. A nan nukuta take mai muhimmanci, ina so in ja hankalin 'yan ƙasa gaba ɗaya. A gaskiya, fi sabilillahi, wato kar mu ɓata kanmu lokaci. Maganan da kuke ji ana cewa sai Bazoum, ko kuma Bazoum lokacin shi ya kusa karewa a shekaran jiya da jiya da sauransu, ko kuma da yau wasu ke ce a ai lokacinsa bai kare ba, duk wannan magana ce soki burutsu, babu gaskiya a cikin tuko guda ɗaya. Gaba ɗayanta yaudara ce. Wa ake yaudara? Talakawan ƙasar Nijar su ake yaudara. Mu 'ya'yan ƙasa mu ne ake yaudara. Awal shai, Turawa babu ruwansu da wani abu sunan shi Bazoum a cikin ƙasar Nijar. Ƙungiyar Turawa da suka sanyo kai cewan suna son a saki Bazoum kuma a koma tafarkin demokuraɗiyya, duka ƙarya ce gaba ɗaya. Wallahi tallahi, da wannan sojojin na Nijar za su kama Bazoum su yi gunduwa gunduwa da shi. Turawa babu ruwansu da wannan, bai dame su ba, bai gabansu. Abin da ke gabansu wannan kilmata demokuraɗiyya. Menene suke so da demokuraɗiyya? Sun fahimci Afirka babu abin da zai tarwatsa ta, ya lalata ta, har sai sun ɗora mutane a tafarkin demokuraɗiyya, saboda sun fahimci 'Yan barandar siyasa, 'yan bangar siyasa suna da yawa. An ba da haka ba, ba za mu zama taɓaɓɓu ba, ba za mu kashe junanmu ba, har sai sun maida mu wannan hanyar ita kaɗai ce wahida wadda za su ci nasara a kan mu, su lalata mu, su lalata mana tunani. Kamar abin da ya faru a cikin ƙasar Nijar. 'Yan uwana 'yan Nijar, ku zo mu yi fira ta fahimta, ta hankali, ba ta yaudara ba, ba ta son kai ba, ba ta hauka ba, ba ta wauta ba. Hal kai ka amince, ka yarda a matsayinka na ɗan Nijar, a matsayinka na mai son Bazoum, kai ka yarda da wannan maganan don a maida maka Bazoum akan mulki? Kai ka yarda a ɗauko sojoji daga wata ƙasa ko kuma jirage daga wata ƙasa a zo a yi bombarde ɗin ƙasarka, a kashe al'ummarka, a kashe uwarka, a kashe ubanka, saboda a ɗauki Bazoum a bashi mulki? Kai ka amince da wannan maganar? Kenan kana so ka nuna cewa Bazoum ya fi uban da ya haife ka daraja, ya fi uwarka daraja, ko rai ya fi ka kai, ko rai ya fi 'ya'yanka shi Bazoum? Wannan magana duba haka take ba, yan uwana. Na san babu wani wawa mai hauka, in ba kashi kake ci ba da bakinka, da za ka amince saboda Bazoum a hallaka ƙasar ka dan Bazoum ya zo ya mulki. Ajal idan aka zo aka kashe 'yan Nijar, sojojin Nijar 'yan ƙasa ne, su ma 'yan Nijar ne, kuma suna da iyaye a cikin ƙasar Nijar. Soja ɗaya aka kashe na Nijar, ɗan Nijar aka kashe. Shi Bazoum wata siffa ce gare shi daban wadda ya fita daga tsarin shi ɗan Nijar ne? Shi ne ba mu iya ganewa ba. Shi wata daraja ce Allah mai ta daban, wadda irin shi wani quality ne gare shi wanda ya bambanta da sauran 'yan ƙasar Nijar. Shi ne ya kamata masu irin wannan da'awar ku ba mu amsa, ko kuma ku bai wa 'yan ƙasar Nijar amsa gaba ɗaya. Wani quality ne shi Bazoum, wata irin aihuwa ce aka yi mas wadda ya fi sauran 'ya'yan Nijar kima da daraja a wurin Turawa? Wata irin daraja ce, wata irin aihuwa ce uwaye suka yi mas ya fi sauran 'yan Nijar kima da daraja, wadda saboda shi za a iya hallaka 'ya'yan Nijar kuma ya zo ya yi mulki, kuma musamman kowa zai mulka kuma bayan wannan? Ya kamata 'yan uwana 'yan Nijar ya kasance muna da hankali, muna da basira. Duk wannan magana gaba ɗaya ƙarya ce, ba gaskiya ba ce ba. Babu wani abu sunan shi Bazoum a wurin Turawa. Yau da wannan sojojin da suke kan mulki za su kirayo Turawan wannan su amince da dukkan muradunsu akan matsayinsu na su sojoji ne, wallahi za su amshi muradunsu kuma za su amince, kuma wallahi ba za su sake Bazoum ba har kiyama ta kare. Ba shi ba ne manufa. Wayannan Turawan abin da suke ko ina za su lalata ƙasa ko al'umma, za su zauna ne su gina wata ƙarya, su tsara ta, da ita suke ƙoƙari su kawo hujja don su cuci al'ummar wannan ƙasar. Ya kamata 'yan Nijar, an yi ba ɗaya ba a duniya, an yi ba biyu ba, ya kamata kowa ya gane. A nan wurin ina so in ja hankalin 'yan ƙasa na, kowa ya tashi ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, kowa ya san abin da yake ciki. Wayannan masu kira wai Bazoum ko lokacin shi ya ƙare ko lokacin shi bai ƙare ba, duk magana banza ce, magana wohi. Ku kulle ta, ku jefar da ita cikin shara gaba ɗayanta. Mu ƙasar mu muke so, ƙasar Nijar. Mu ƙasar mu muke so ta zauna lafiya lau. Kai da kake son Bazoum, menene amfanin zuwan Bazoum ƙasar Nijar? Menene amfanin dawon Bazoum ƙasar Nijar mutukar an kashe uwarka, an kashe ubanka? Wata irin rayuwa ce zaka yi da shi kai? Shi wani irin mulki zai yi dan yana son mulki, dan kawai mulki ya zama hauka, dan mulki ya zama shashanci, saboda shi a kashe al'ummar ƙasa a zo a bashi mulki kuma ya zauna kan kujerar mulki? To wa zai mulka ne? Ana akwai maganganu wanda hankali ma bai ɗaukar su. Wallahi al'azim, kai ka rantse da Allah mutanen nan mashaya ne, ka rantse da Allah ba su da hankali a cikin kwakwalwar kansu. Kawai dan ina son Bazoum, dan ina ƙaunar Bazoum, kawai sai in janyo wa ƙasa ta jafa'i da bala'i kawai akan son Bazoum. Ya jama'a, yaushe ɗan Afirka zai hankali? Wai akan wata Nijar ne kuke magana? Bazoum ba mulkin shekara 2 ba ko shekara 3, a'a, tun Conférence Nationale su Bazoum suke abin da suka dama cikin ƙasar Nijar. Duk wata kwamacala da ake a cikin mulkin ƙasar Nijar, duk mulkin da ya faru tun fil azal har zuwa inda aka tsaida shi aka mai juyin mulki.
Bazoum da hannun shi dumu-dumu akan lalata ƙasar Nijar da cin amana 'ya'yan Nijar. Ba wai mulkin shekara 2 bane kawai yayi, amma mutane sun kasa fahimtar ina aka dosa, ina za a. Ba wai maganan wayannan da kuke gani, wayannan 'yan barandan siyasa da suke wani ihun, 'yan bangar wannan na siyasa, da wanda suke cikin gida da wanda suke waje. Wallahi tallahi, ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. 'Yan siyasan nan su ne suka kashe wannan ƙasar Nijar. 'Yan siyasan nan su ne suka lalata tattalin arzikin Nijar. Bal aksarin mutanen da suke wannan ihun ai ba ƙasar Nijar da suke ba, suwa suka hudda su? Kai kayi gudun hijira da uwarka da ubanka saboda bala'in 'yan siyasa daga cikin ƙasar Nijar, amma wai yau don rashin hankali da wauta da shashanci, 'yan siyasa da suka hana ka rayu a ƙasar ka, wai su da kake ihu wai sai su. Ka san dai akwai rashin hankali a wannan wurin, akwai rashin hankali. Kai da kai gudun hijira, ba neman ilimi ka tafi ba, ba wani businessman bane kai ka tafi wata ƙasa don ka je kai business, lebura ne kai, ka bar ƙasar ka kai gudun hijira don ka ci ka sha saboda rayuwarka, amma kuma ka zo kana hauka da wanda ya kore ka, ya kori uwarka, ya kori ubanka da ƙasa, wai sai shi kuma har yau. Wannan mutum me zaka cewa irin wayannan mutanen? Akwai rashin hankali a ciki. Bazoum ba wai akan mulki bane kawai shekara 2 shine abin lumawa. Tun fil azal Bazoum, tun daga Conférence Nationale da su aka yi duk abin da aka yi a cikin ƙasar Nijar da hannunsa dumu-dumu aka ci amana 'ya'yan Nijar. Ba wani abu ne sabo. Yau Allah ya kama wata gaba wadda duk mai hankali bai isa ya nakara ta ba. Ko kana son Janar d'Armée Abdulrahman Tiani, ko kana son gwamnatin shi, ko baka son gwamnatin shi, yau ya zo wata gaba, oho shi ne yayi, oho ba shi ba yayi, oho a dai lokacin mulkin shi ne aka yi. Nijar ta tabbata za ta iya riƙe kanta da abin da za ta ci. Ba kuma labari ba ne ba, ba wai sai an ma wani cuku-cuku a nuna maka ba, ba sai an yaudare ka ba. Ko kana cikin ƙasar Nijar ko baka cikin ƙasar Nijar, tabbas ne wannan yaƙina ne, 'yan ƙasa sun shaida, talakawan ƙasa sun yarda, sun gani. Wai shi bani Adam gaba ɗaya a duniya menene yake ƙauna ne, menene yake so? Abin da zai ce sha. Ko kai musulmi ne ko kai kafiri ne, ka san yunwa cikinka, ka san yunwa. Abin da kake guri ka ci ka sha. Na heka an wani gina gida babba da wata mota ta hawa, duk ƙaryar banza ce, ƙarar wai idan baka ci ba, baka sha ba, babu abincin da zaka ci, zaka fita ka bar wannan gidan duk girman sa. Idan mota kake tamaka, zaka iya sayar da ita duk darajar ta kimanta dan ka ci ka sha. Yau wannan lokacin wannan gwamnati da Allah ya kawo, Allah ya kawo abincin da za kowane talaka zai ci a cikin ƙasa hankalin shi kwance. Bani Adam me yake so ne a duniya? Duk wannan problem ɗin da ake na duniya gaba ɗaya, ana son kuɗi, ana dan a ci mai daɗi ne, a sha mai daɗi, ba dan komai ba. A kilalin shekara 2 zuwa 3 nan, ƙasar Nijar Allah ya fara tabbatar da ita, kuma ya nuna al'umma fi'ilan in muka yi haƙuri, muka ba da haɗin kai akan ƙasarmu, to ƙasar Nijar za ta zauna lafiya lau. Mu babu ruwanmu da wani izgili da kowa a duniya. Nijar ba ta neman problem da ko wani makwabci ko waye. Nijar ta kanta take yi, ba ta wani ba. Makwabta ba mu san abin da ya dame su ba, suke shiga cikin ƙasar Nijar dumu-dumu, dole sai sun lalata wannan tafiya, ba mu san dalili ba. Mu kuma 'yan ƙasa, wasu mu daga ciki aka wawantar da su, suka amince, suka yarda da amincewarsu a lalata musu ƙasarsu, a lalata musu matsugunin ahalinsu, ba mu san dalilinsu ba. Ashe 'yan uwana 'yan Nijar, ƙasar da ta kawo wannan halin take yau take noma abin da za ta ci. Yau ba don rufin asirin Allah ba, abin da ya taho a duniya, wannan yaƙin da kuga ya taso na duniya, da ba a wannan tsarin ake ba. Wallahi a yau Nijar yanzu da ana gudun hijira, ana talla da fotunan 'yan Nijar, an cewa yunwa ta kama 'ya'yan Nijar. Mun ga matsaloli da dama sun taso a Nijar, kama daga tun lokacin Kunce. Fari za a yi shekara ɗaya, fari na ruwan sama, a rasa ruwa, amma za ka ga Nijar ta shiga tagayyara, ta shiga matsala. Sai ana ɗauko wani lokaci ma abincin da dabba ma ba za ta ci ba, ana kawo mana taimako.
Amma yau da yarda Allah, duk halin da duniya take ciki, yau babu zancen yunwa a cikin ƙasar Nijar. Ashe wannan ba alkhairi ba ne ga 'yan ƙasa gaba ɗaya? Duk gudun hijirar da muke yi, mu bar ƙasarmu, mu fita, mu tafi nan, mu shiga nan, mu fita nan, me nake ne? Abin da za mu ci ne muke nema, mu da ahalinmu. Yau Allah ya kawo tsari mai kyau a cikin ƙasarmu wanda kowane ɗan ƙasa zai ci ya sha, matuƙar shi ba rago ba ne ba. Ajal me muke nema ne? Me muke so ne? Wani ci gaba ne muke so a duniya? Ku yi haƙuri masoya Bazoum, ku yi haƙuri masoya Tchiani, kowa ya shaurara ya ji. Ya akhi, ka buɗe ƙwaƙwalwarka. Na san kai musulmi ne, ka yarda da Allah, ka buɗe ƙwaƙwalwarka, رد أذهانك في القرآن, ka mai da hankalinka zuwa ga Alƙur'anin Allah. Allah ne ya ba mu mizan, ya ba mu ma'auni wanda ya kamata duk mai hankali ya kamata a ce ya zame mishi ibra, ya zame abin lura. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewan Turawa ba sa son mu, kuma ba za su so mu ba, kuma ba sa ƙaunar mu, kuma ba za su ƙaunace mu ba. Wannan maganar Allah ce. Amma ya ce in kana son Turawa su so ka, to dole kai sai ka zama kai nasu ne, ka yarda da su, ka bar ni ni Allah, ka bar manzona. Allah ke faɗin wannan maganar. To ku kun ce a mizaninku Turawa suna son Bazoum, Turawa suna ƙaunar Bazoum, balma za su zo su hallaka 'yan ƙasa, domin sojoji 'yan ƙasa ne kuma 'yan Nijar ne. Kuna gurin a zo a kashe su saboda Bazoum. Ku fahimci maganar a nan wurin. Menene soyayyar Bazoum da Turawa? Me take bayyana a ƙur'anance? Ma'ana Bazoum na Turawa ne, in ji Allah. Ma'ana Bazoum ya bar Allah, ya bar manzan Allah, yanzu shi Turawa ne nasu. Kai da kake wannan ihun, ka sani ko kusa ko nesa, wallahi da sanka da kake nuna akan Turawa su zo su hallaka ƙasar Nijar, ka bar Allah, ka bar manzan Allah, ka bar Ƙur'anin Allah. Ko ka yarda ko baka yarda, wannan Allah ne ya faɗa, ba ni ba. Mu abin da muka yi mizaniyar mu, tun da kaga Turawa ba sa son wannan gwamnatin, ba ta gyara su, ba sa son wannan sojojin akan mulki, to wannan sojojin su ne na Allah. Wannan sojojin su ne kamata duk ɗan ƙasa na gari ya riƙe su. Saboda mai? Saboda awo na Allah da ya yi na basira wanda ya kamata mu gane, tunda Allah ya nuna cewar su Turawa ba sa son mutumin kirki, ba sa son mutumin ƙwarai, amma suna son mutumin banza, mutumin wohi. Wannan ba ni nake faɗa ba, Allah ne ya faɗa, kuma kowa ya san Alƙur'anin Allah. Dukkan ku gaba ɗaya musulmi muke 'yan Nijar. Mu koma mu raja Alƙur'anin Allah, kuma mu sake dawowa. Me yasa su Turawa suke son Bazoum? Menene dalili? Ko da wasa suke, ko ƙarya suke, ko yaudara suke, me yasa suke cewa suna son shi? Kenan ya yarda da su, ya amince da aƙidar su kamar yadda Allah ya faɗa. To a nan wurin, in kai musulmi ne mai hankali, me kake so? Wata hujja kake nema a baka akan ɓarnar Bazoum kenan? Me kake jira a baka? Ɗan uwana 'yan Nijar gaba ɗaya, abin bai buƙatan wani dogon ta'awili don mu gane ina muka dosa, don mu gane daga ina muke, ina za mu. Wallahi sharrin ƙasar Nijar demokuraɗiyya, bala'in duniya gaba ɗaya demokuraɗiyya. Wallahi abin da ya maida mu baya, ya lalata mu, ya kai mu mummunan hali, ya busar da ƙasar mu, ya lalata mu ƙasa, demokuraɗiyya. A yau 'yan uwana, a hanyar da aka ɗauko, mun sani akwai kurakurai a cikin ƙasa, akwai gyara a cikin ƙasa, amma ai tafiya ake yi ake, amma ba wanda zai ce baya ake yi, ƙarya yake, kowane ne mai yaudari ne. Wallahi duk irin karatun da ya yi, wallahi duk irin ilimin da ya yi, wallahi idan wata makura ya kai a matakin karatu, idan ya ce Nijar baya take ci, ƙarya yake, munafiki ne. Nijar ba ta ci baya. Nijar a matakin da take gaba take ci. Kuma asali ma ci gaban shine tasa wa maƙiyan ƙasa suke ta wannan haukan, suke ta wannan shure-shuren. A nan nake so 'yan ƙasa ku gane, matsalar Nijar ba wai matsala ba ce ta Faransa, ta Turawa kaɗai, la wallahi. Akwai matsala ta 'yan bangar siyasa wanda suke 'yan ta'adda ne, suna yin ta'addanci akan ƙasarsu da talakawansu ba tare sun sani ba. Balma wasunsu sun ɗauki dukiyar ƙasa sun bai wa 'yan ta'adda saboda siyasa, saboda demokuraɗiyya, don a zo a hallaka ƙasa, a lalata 'yan ƙasa. Wallahi da dukiyar ƙasar da dukiyar talakawan ƙasar ne suke wannan aikin. Akwai su a kowane ɓangare, akwai su akan madafan iko. Shi yasa kuke gani ƙasan ta ƙi tafiya daidai kamar yadda aka tsara, kamar yadda ya kamata ta tafi. Amma idan muka yi haƙuri, yawman ma yawman minal ayyam, in an ce maka wannan ita ce Nejar a jiya, za ka ce wallahi ba ita bace ba. Domin mai? Domin duk mai hankali ya yarda 'yar gwada ta gwada. Bari ba ku misali ɗan ƙarami, 'yan uwana 'yan Afirka, 'yan uwana 'yan Nijar, 'yan uwana 'yan Najeriya, ku mun afuwa, ku mun haƙuri. Yanzu mu auna Najeriya mu ga halin da take ciki. Kun san kowa kai Najeriya cikin wannan halin? Kun san ko menene ya maida ran bani Adam a cikin ƙasar Najeriya? Billahi azim, ran kaza ya fi ran bani Adam daraja. Demokuraɗiyya ce wallahi. Wannan shine mulkin demokuraɗiyya. Duk da ake ce muku wai an baka yanci, ƙarya ce. In ka musu magana su kama ka su ɗaure ka, da sunan demokuraɗiyya ake. Idan kai ɗan iska ne, a baka kuɗi, a baka dukiya, a baka gidaje don ka ci gaba da iskancinka. Demokuraɗiyya kenan. Ashe wannan ba zai zama mana izina ba? Na san dai Najeriya ba nesa take a wurinmu ba. Yanzu halin da Najeriya take ciki, kai kai gurin ƙasar ka ta shiga wannan halin? Ba za ka taɓa yarda ba. Ashe idan demokuraɗiyya haka siffarta take, kai ka fatan a ta sake dawowa cikin ƙasar ka? Ba za ka taɓa yi ba. Da wannan nake kira ƙarshe, 'yan ƙasa na gari da ma wanda ba na gari ba, mu haɗu mu gina ƙasar mu, mu haɗu mu gyara ƙasar mu, mu cire san rai da ƙarya da yaudara. Mu yarda wallahi Turawa ba sa ƙaunar mu. Mu yarda Turawa ba za su taɓa gina mana ƙasar mu ba. Mu ne za mu gina ƙasar mu da hannayen mu. Mu yarda mu ne za mu gyara ƙasar mu. Mu yarda mu muka san abu da ke mana ciwo. Mu yarda ƙasar mu ƙasar mu ce. Amma wata zari'a haka suke yin ta a kowace ƙasa, su zara a ƙarya abin da babu shi don su darkaki wannan ƙasar da sharrinsu da bala'insu. Sai mun haɗa kawunan mu 'yan ƙasa, ba gudu ba ja da baya. Mutukar mun yi tsaye, duk wannan ƙurar ta wannan 'yan bangar da aka zuba na 'yan siyasa, jacan bayin wannan, jacan maular wannan, wallahi babu abin da za su yi wa 'yan ƙasa na gari. Don wannan bai ba mu tsoro. Duk wannan banzayen wannan masan su ci banza banza wohi, su kawai gurinsu wani ya zo ya saci dukiya ya ba su sadaka, ya ba su maula. Dukka su ne yanzu suke mana wannan abubuwan, ba komai ba. Ko mulkin siyasar ake yi ba, su banzaye ne, banza ma ta fi su, 'yan maula ne. Da wannan nake kiran 'yan ƙasa na gari, 'yan ƙasa na Nijar masu albarka, ba gudu ba ja da baya. Mu ne za mu yi tsaye mu sadaukar da rayuwarmu saboda bayanmu ta samu nagarta, ta samu rayuwa mai kyau. Da wannan nake kiran 'yan ƙasa mu yi tsaye tsayin daka mu kare haƙƙin ƙasarmu, mu kare 'yancin ƙasarmu. Babu wani abu sunan shi wai Bazoum ko ya kare mulki ko bai kare mulki ba, shi ba ne a gabanmu. Duk wannan gaba ɗaya tarikicen banza ne, tarikicen ƙaryar banza ce. Kawai ka kwashe ta ka je wanda ta karma ta bata maka lokaci. Magana banza ce, magana wohi. Ainihin asalin magana hassada ce da baƙin ciki yake cin mukiya jahilai wanda ba san ba menene ƙasa, me ake cewa ƙasa, suke haukansu. Wallahi tallahi suke aka yaudare su, aka yi musu wankin ƙwaƙwalwa. Bai kamata mai hankali a ce wai yana gurin har a zo a hallaka mai ɗan ƙasar shi ko da kaza ƙasar shi ba bani adam na ƙasar shi ba. Ka san a nan ɗan Afirka ya kai abin ban mamaki. 'Yan ƙasa na gari, ba gudu ba ja da baya, mu yi tsaitsayin daka, mu haɗa hannuwanmu kafaɗa da kafaɗa, mu gina ƙasar mu. Ita kaɗai ce mafitar mu. Amma wannan soki burutsun da ake mana, Bai kamata ɓata mana lokaci ba, domin wallahi ɓata lokaci ne. Don su abin da suke so, me za su yi? Su hargitsa ƙasa kawai. Me za su yi? Ƙasar ta rikice kawai. Me za su yi? Tallaka kada ga ci gaban da ake yi. Mun sani sun zara mutanen su a kowane ɓangare a cikin ƙasar wannan. Babu inda za ka je, ba wani service a cikin ƙasar Nijar face da wawaye daga cikin wanda suka saka nasu dan su lalata wannan tafiyar. Da haka nake ƙara jan 'yan ƙasa, wallahi ka yarda, demokuraɗiyya ƙarya ce, demokuraɗiyya wulaƙanta ƙasa ne, demokuraɗiyya cin amanar ƙasa ce, demokuraɗiyya sharri ce ga al'ummar Afirka, bizzat kuma ga al'ummar ƙasar Nijar, domin ba su ga wani alkhairin ta ba jiya, kuma haka zalika yau ba za su ga alkhairin ta bare kuma gobe. Don haka kai yarda, demokuraɗiyya babu ita, ba za ta sake cikin ƙasar Nijar da izinin Allah. Kai ta roƙon Allah kada Allah ya sake maido demokuraɗiyya cikin ƙasar Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.